بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Allah subhanahu ya ce mun aiki wato ainihin Annabi Shu'aibu zuwa mutanensa, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani Ubangiji in ba shi ba, kadda ku tauye almikiyala, abin awon kwano, wal mizana, ko abin awon ƙaddarawa, takdirat. Inni arakum, ni ina ganin ku, bi khairin, kuna cikin alheri, wato ainihin kuna samun fa'ida wacce za ta hana ku ku yi taɗafifi, ku riƙa rage mizani. Wa inni akhafu alaikum, ni ina jiya muku tsoron azaba yaumin muhit, azabar rana wacce take mai kewayewa da kowa da kowa. Na'am.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ya ku mutane na, ku cika almikiyala, abin awo, wato kamar awon kwano ko waninsa, wal mizana, da abin awon kaddarawa, su sanajat, su menene abubuwan da ake awo da shi, bil qisti, to ku cika shi bil qisti, da adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane kayansu saboda zamba. Wala ta'asau, kada ku zarce, mufsidina, kuna masu barna a ban kasa. Nan.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Dan abin da Allah zai ba ku na riba shi ya fiye muku daga tauye kayan mutane, in kuntum muminina, in kun kasance wato ainihin ku muminai ne. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ba a turo ni dan in gadi ku.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Ni ba a turo ni dan in gadin ku ba. To.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Suka ce ya kai Shu'aibu, wannan kalma fa ta izgili ce, ta ba'a ce. Ya Shu'aibu, sallolin da kake yin nan su ne suke umartarka ka ce da mu mu bar abin da iyayenmu suke bautawa, ko kuma kake cewa kar mu aikata abin da muke so a cikin sha'anin wato dukiyanmu. Innaka la'antal halimur rashid, wai wato kai nan kai ne mai haƙuri kuma kai ne shiryayye ko? To shine no.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Ya ce ya ku mutane na, yanzu kuna ganin idan ina kan gaskiya da ta zo min daga wajen Ubangiji na, kuma ya arzurta ni arziki mai kyau minhu, daga gare shi, to me za ku ce akan abin da nake gaya muku?
Wa ma uridu, alhali ba na nufin in saba muku a cikin abin da nake hana ku, ba wai ina hana ku ne ni in je in yi ba. Ya dama wanda zai hana kuma ya je ya yi kuma shi kenan, shirifkici ma juye kenan. La tanha an khuliqin wa tatiya mislahu arun idza fa'alta azimu. Wato kada ka ce a daina abu kai ko kai, in kai haka ya ce to laifi ne babba. In ka hana to kai ma ka fara hannuwa. To wa ma uridu an ukhalifakum, ba na son saba muku, ila ma anhaakum anhu, zuwa abin da nake hana ku. In uridu, ba komai nake nufi ba, illa al-islah, sai gyara al'amarinku da adalci, mastada'atu, iyaka samun iko na, wa ma tawfiqi, iko na ko kudurata bata kasance ba, illa billahi, sai tare da taimakon Ubangiji. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi unibu, gare shi kuma nake komawa.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ko mutane na, kadda fa shiƙaƙi, jayayya da kuke da ni da saɓa min, ya tsururutar da ku, ya ja ku, an yusibakum mislu ma asaba qaumi Nuh, kwatankwacin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu ya same ku, shine Allah ya halakar da ku, ko kuma abin da ya samu mutanen Annabi Hudu, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salih, ko kuma abin da ya samu mutanen Annabi Lutu. Duk waɗannan Allah ya halakar da su saboda saɓawa annabawansu. To kada saɓa min kuma ya ja muku wannan abin da ya samu waɗannan wato ƙabilu da suke gabaninku. To.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tubar masa. Inna rabbi, hakika Ubangiji na, wadudun, mai soyayya ne ga bayinsa muminai. To.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنريك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Wane mutum. Sai suka ce ya Sha'aibu, kai mu fa ba ma fahimtar abin ma da kake faɗa, wai me kake faɗa ne ne? Kai, inna lillahi wa inna la fi diyarihim, a cikin gidaddajin su.
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
In ka gan su ka ce ba su taɓa rayuwa ba, fiha, a cikin garinsu. Ala bu'dan, nisata ta tabbata, li Madiyana, ga mutanen Madiyana, kama ba'idar Samud, tankar yadda Samuda suka nisata nan.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
To, hakika mun aika wa Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, wa sulɗanin, da ainihin hujja, mubinin, mabayyaniya. Mun aike shi ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, wa mala'ihi, da jama'a tasa. Fattaba'u amra Fir'aun, suka bi al'amarin Fir'auna, wa ma amru Fir'auna bi rashid, al'amarin Fir'auna ba wani shiryayyen al'amari ba ne na.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Fir'auna wato yana gabata ranar kiyama a gaban jama'a tasa, za a wuce da shi ya jagoran mutanen sai zuwa shiga wuta. Fa'auradahum, ya shigar da su annara, wuta, kamar yadda ya musu hanyar shiga wuta.
Wa bi'sal wirdul mawrud, tir da gangarawa da wurin da ake gangara a cikinsa shine wuta. Na'am.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
An bibiyar da su a cikin wannan duniya da la'anatan, la'anar Ubangiji, wa yawmal qiyama, a ranar ƙiyama kuma la'anan nan tana tare da su. Bi'sal rifdu, tir da taimakon almarfudu, wato shugabansu. Na'am.
ذلك من أنباء القرى نقص عليك منها قائم وحصيد.
Zalika, abin da muke faɗa maka, min anba'il qura, labarin mutanen farko ne da suka wuce, naqussuhu alaika, da muke kassanta maka shi ya Muhammadu. Minha qa'imun, daga wanda, wato daga cikinsu akwai wanda ya halaka, wa minha, daga cikinsu kuma akwai hasid, wanda ya halaka ya halakar da ahalinsa, to ya halakar da komai nasa.
ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Ubangiji ya ce halakar da su da muka yi ba mu zalunce su da komai ba, dan kwa su suka yi laifi. Walakin zalamu anfusahum, su ne suka zalunci kayukansu, bishirki, da yin shirka. Fama agnat anhum alihatuhum, gumakansu ba su amfana musu komai ba wacce suke bauta, min dunillahi, ba Allah ba, min shay'in, ba ta amfana musu komai ba, lamma jaa amru rabbik, yayin da al'amarin Ubangijin ka zo, shine na halakarwa. Wa ma zaduhum, ba su ƙara musu komai ba. Suka ai roman kaza makogwaron yake buƙata. Wa ma zalamu, wato wa ma zaduhum, ba abin da suka kara musu, gaira tatbib, banda asara kurin. Na'am.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Haka ahazu rabbika, kamun Ubangijinka yake idan ya kama wata alƙarya, ai mutananta, wa hiya zalimatin, alhali ta yi zunubi. Inna ahazahu, hakika kamunsa, alimun, mai raɗaɗi ne fa, shadidun, kuma mai tsanani ne. To.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة.
Na'am.
ذلك يوم مجموع له الناس.
Na'am.
وذلك يوم مشهود.
To, inna fi zalika, a cikin wannan abun ambato na kissoshin mutanen da suka wuce, aya ce abun lura, liman khafa azabal akhirah, ga wanda yake jin tsoron azabar lahira. Zalika, ai wannan rana, yawmun majmu'un lahun nas, ranar da za a tara mutane ne a cikinsa. Wa zalika yawmun mashhud, rana ce da kowa zai ganta kuru-kuru. Komai abin ka ba za ka ce za ka guje filin taron lahira ba, sai ka je. Komai ne irin zunubanka, kuma duk abin da zai same ka sai ka je. Ba mabauɗa, ba maguda, ba mafaka, ba komai, sai ka je, sai ka je. Komai kai sai ka je. Kaga da duniya ne sai mutum ya gudu. Kamar daga nan mutum ya gudu ya tafi Maiduguri sai kwanciyarsa. To amma lahira ba haka ba ne, sai ka je.
Ko akwati ma sai
To ka gani, sai ka je, sai ka je. Allah zai fito da kai ya taho, a jawo ka, kawo ka dole, ba maguda, ba mafaka, ba mabauɗa. Abin duk da kai sai an gaya maka, an kuma fallashe ka. Allah kiyaye. To mu je mana.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Ba ma jinkirta al'amarin lahira sai saboda wani lokaci ma'adudin wanda Allah ya tanada.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Ranar da lahira za ta zo ba wata rai da za ta zantar da wani rai illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Wa minhum, a daga cikin halitta akwai shaqiyin, wato mara arziki, Allah kiyaye, wa sa'idun, da wanda Allah ya wa arziki, shine wanda zai shiga aljanna. Na'am.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Amma waɗanda suka shegantaka, wato waɗanda suka shakiyanci suka rasa arziki, to fafin nari za su tabbata a cikin wuta. Lahum fiha zafir, wutan nan tana da ainihin ruri, wa shahiqun, da shashsheka. Ruri shine sautin da zai waje, to ruri kenan. Shashsheka kuma kamar kukan jaki, to shashsheka kenan. Duk wannan ana jin sa a cikin wutar lahira. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. To.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Za a dawwamar da zaman su fiha a cikin wuta ma damatu samawati wal ardu, ay muddad dawwamar duniya, illa ma sha'a rabbuka, sai dai abin da Ubangijinka ya so na ƙara musu akan wannan muddar. To, inna rabbaka, hakika Ubangijinka fa'alin, mai yin abin da yake son yayi ne. Na.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Amma waɗanda suka arzuta, Allah ka samu a cikinsu don ikonka, fafil jannati khalidina fiha, suna cikin aljanna kuma za a dawwamar da zaman su a cikin ta, ma damatu samawati wal ard, muddar dawwamar sama da ƙasa, illa ma sha'a rabbuka, sai abin da Allah ta'ala ya so. A ɗa'an baiwar da Allah ya musu kyauta ce ga ta nan, gaira majzuzin, ba mai yankewa ba har abada. Na.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Kada ka zama a cikin kokwanto daga abin da waɗannan mutane suke bautawa, su ne gumaka. Kada kai kokwanto, gumaka ba su da wani amfani. Ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'uhum, ba sa wata bauta sai kamar yadda iyayensu suke bauta musu min qabli, da can. Wa inna lamuwaffuhum, mu za mu cika musu nasibahum, rabansu na azaba, gaira manqusin, ba wanda za a tauye ba. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Hakika mun ba wa Annabi Musa alkitaba, littafi, littafin Attaura. Aka yi saɓani a cikinsa, saɓanin kwa bit tasdiqi wa takzibi, masu gaskata na gaskata, masu ƙaryata na ƙaryatawa, kamar dai Alƙur'ani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalmar Ubangijinka da ta riga ta riga ba, cewa ba zai yi hisabi ba sai an je lahira, laqudiya bainahum, da an hukunta tsakaninsu, wato a cikin abin da suka kasance suna sassaɓawa. Wa innahum lafi shakkin, su sun tabbata cikin kokwanto, kokwanton kuma muribin, mai tsawon kokwanto. To.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Kowa dai lamma lai wafiyannahum rabbuka a'malahum, Ubangijinka zai cika masu sakamakon ayyukansu. Innahu bima ya'maluna khabir, Allah mai sanin komai ne daga abin da suke aikatawa, haka nan kuma sakamakonsu yana nan. Na'am.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Ka daidaita kamar yanda ka umarce ka, wa man taba, da wanda ya tuba, ma'aka, tare da kai, wala ta ɗagau, kada ku ƙetare iyaka, innahu, Ubangiji, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, basirun, mai ganin komai ne. Na'am.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Kadda ku karkata wato ilal ladzina zalamu, ga wanda suka zalunci kawukansu, fata masakumun nar, dan kadda wuta ta shafe ku. Wa malakum min dunillah, ba ku da wani wato auliya a majibinta al'amura ba Allah ba. Sun malatun saruna, sannan idan kun bar Allah kun koma ga wani, to ba za ku samu taimako ba. Na'am.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Ka da sallah ɗarafayin nahari, jaffa biyu na rana, wa zulafan, da wani yanki, minan laili, na dare. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, hakika kyawawan ayyuka suna shafe miyagun ayyuka. Na zalika, wancananka, zikira, ambato ne, lizakirina, ko tunatarwa ce ga masu tuntuntuni. To.
واصبر إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Kai haƙuri ya Muhammadu a bisa cutar wato mutanenka. Fa inna Allah, hakika Ubangiji, la yudhi'u, baya tozarta, ajral muhsinina, sakamakon aikin masu kyakkyawan aiki. Na'am.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Ina ma wato ainihin kana min alquruni, wato alƙaryun nan da suka wuce min gabaninku, ina ma akwai ulu baqiyatin, ai ma'abota addini da falala, yanhauna anil fasad, da suke hanawa abulan barna, fil ardi, a ban ƙasa, kalilan, kaɗan, mimman anjayna, daga wanda muka kuɓutar da shi, minhum, daga cikinsu, wa atba allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci suka bi ma utrihu, abin da aka ni'imta su da shi, wa kanu mujrimin, sun kasance masu saban Ubangiji. Na.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Ubangijinka da ɗai ba zai halakar da alƙarya da wani zalunci ba idan dai mutanen alƙaryan muslihuna, wato masu imani ne. Na'am.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Da Ubangijinka ya so sai ya sanya mutane gaba ɗaya al'umma guda ɗaya a bisa addini ɗaya, wala ya zaluna muktalifina, amma ba za su gushe ba masu sassaɓawa, illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya wa rahama.
Walizalika halakahum, saboda haka ya halicce su, ai halin su kenan. Watammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta riga ta zarce, la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, lalle zan cika wutar jahannama da aljannu da mutane na.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكر للمؤمنين.
Wa kullan, kowanne, na ƙusu alaika min anba'ir rusul, duk al'ummar da muka faɗa sai mun faɗi labarin annabawan manzanninta, wato ba don komai ba, nusabbitu bihi fu'adak, dan mu kwantar maka da hankalin wani abu ya same ka kaji ai ya samu yan uwanka mursalai. Waja'aka fi hadha, waja'aka fi hazihi, wato ainihin wato abin da ya zo maka a cikin wannan labarai shine alhaƙu, gaskiya, kuma mau'izatun da wa'azi, wa zikira da tintintini, lil mu'minina, ga masu imani. Na'am.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
Ke ne ga waɗanda
وانتظروا إنا منتظرون.
Ke ne da waɗanda ba su da imani, i'malu, ku yi aiki, ala makanatikum, a bisa wato ainihin matsayinku, inna amiluna, mu ma za mu yi aiki ala halatina, a bisa matsayinmu. Wantaziru, ku je ku yi sauraro, inna muntaziruna, mu ma muna nan muna sauraro. To.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Sanin abin da yake cikin sammai da ƙasai lillahi, ai inda Allah, a wurin Ubangiji yake, wa ilaihi yurja'u, gare shi ake mayar da al'amari dukkaninsa. Fa'budhu, bauta masa, wa tawakkal alai, ka dogara da shi. Wa ma rabbuka bi gafilin amma ya'malun, Allah ba mai bari ba ne barin marabkani a bulan abin da suke aikatawa. Na'am.
سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية.
To, Suratu Yusufa, wato aya 111, kalma 1996, harfi 7,000, kalma 1996, harafi 7176. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ر.
Na'am.
تلك آيات الكتاب المبين.
Allah shi ya san abin da ake nufi da alifu da lamu da ra. Tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyi wato da muke karanta maka ayoyin Alƙur'ani ne, wato almubin, wanda yake mai bayyana komai da komai. To.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Mu mun saukar da shi Alƙur'ani arabiyan, da harshen Larabci, la'allakum, ko cewa ku mutanen Makka, ta'qiluna, kwa hankalta domin ku fahimci ma'anoninsa. Na'am.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك.
Na'am.
بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Mu ne muke ƙassanta maka ahsanal ƙasas, mafi kyawun ƙisoshi, bima auhaina, da abin da muka wahayinsa gare ka, hazal qur'ani, wannan Alqur'ani, wa in kunta, ko da yake dai, min qabli, tun gabaninsa, la min al-gafilina, baka san shi ba, wato sai da muka saukan maka da shi ka san shi.
Allah ya ambaci kissa Annabi Yusuf da cewa ita ce ahsanul qasas, mafi kyan kissoshi, domin abin da ya zo a cikinta iri daban-daban daban-daban. Kissar Annabi Yaqub da 'ya'yansa da soyayya Annabi Yaqub ga Yusuf, wannan wani abu ne, wani abu ne, wankin wani abu ne daban. Kissar abin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka yi wa Annabi Yusuf, wannan wani abu ne daban. Kissar kuɓutar Annabi Yusuf da kuma shiga hannun wani da ya yi ya zama bawa, shi ma wani abu ne daban. Soyayyar da ta afku tsakanin Annabi Yusuf da Zulaiha, wato ubangidansa, wani abu ne daban. Kama shi da aka kai shi aka ɗaure shi a kurkuku ya shekaru, wani abu ne daban. Fitarsa daga kurkuku wani abu ne daban. Zamansa sarki ƙasaitacce bayan zaman kurkuku wani abu ne daban. To kaga wannan duk ta zo da waɗansu abubuwa daban-daban daban-daban. To shi yasa aka ambace ta ahsanul qasas, wato mafi kyan issoshi. To mu je.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Tuna yayin da Annabi Yusuf ya ce, ya baba, wato na yi mafarkin na ga 11 kaukaban, tauraru 11 da rana da wata, na gansu, ai ra'aitum, na gansu sajidina, suna masu sunkuya mun, wato suna gaishe ni. To.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو.
Yaƙubu ya ce wa ɗansa Yusuf, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, domin a cikin ‘ya'yansa shi ƙarami ne, waɗancan waɗanda suke gabaninsa. La taqsus ru'yak, kada ka faɗi mafarkin nan naka ala ihwatika ga ‘yan uwanka, kada ka faɗa. Fa yakidu laka kaidan, ina jin tsoron su yi maka wata hila. Inna shaytana, dan ka san shaiɗan, lil insani, ga mutum, aduwwun, maki ne, mubinin, mai bayyana wa kiyayya. To.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث.
Allahu akbar.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب.
Na'am.
وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Wannan mafarki fa an yi shi ne yana ɗan yaro, amma kuma ga abin da ubansa ya ce, ya ce kazalika, kamar yadda ka gani, yajtabika rabbuka, Ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min tawilil ahadis, Allah zai sanar da kai fassarar mafarki, wa yutimma ni'matahu alaik, zai cika ni'imominsa gare ka da annabci, wa ala ali Yaquba, da ayan annabi Yaquba, kama atammaha, tankar yanda ya cika ta, ala abawaika min qablu, ga iyayenka tun farko, su ne Annabi Ibrahim da Ishaq. Inna rabbaka alim, Ubangijinka masanin komai ne, hakimin, kuma mai hikima a cikin komai. To.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Na'am. Laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatin ko ayatun. Akwai ayoyi a cikin labarin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, akwai ayoyi, wato abin lura, abin da ya kamata kowa ya tsaya ya lura shi, abin lura lissa'ilina, ga masu neman labari. To.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Yayin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka ce, La Yusufu, lallai Yusufu da ɗan uwansa Bunyaminu, ahabbu ila abina, su babanmu ya fi so, minna, daga gare mu, wa nahnu usbatun, ga mu ko jama'a ce guda, inna abana, hakika mahaifinmu, lafi khata'in, yana cikin kuskure, mubinin, wanda yake mabayyani.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To ku ji fa yadda kaddara take zuwa. Idan Allah ya zartar maka da hukunci shikenan, ba mai kare ka, kowaye kai. Karka ce kana da wata kariya ko kana da wani mutum wanda zai kare ka, wani naka kar ka hangen ai tunda ni na wane ne, idan abu ya taso ba abin da zai same ni. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. To sai suka ce uktulu Yusuf, ku kashe Yusuf. Me yayi? Ya kashe ran wani ne? Ko lakutar hancin wani bai yi ba, ballantana a ce ya cancanci kisa. Aw itrahuhu ardan, ko ku jefar da shi a wata ƙasa, yakhlu lakum wajhu abikum, kwa samu walwalar fuskar ubanku, wa takunu min ba'dihi qauman salihin, in ya so daga baya kuma kwa tuba ku zama mutane na gargaru, amma yanzu dai abin da za ku yi kenan. To.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب، وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Amma wani mai magana cikinsu shine Yahuda ko Yahuza babban su, la taqtulu Yusuf, kada ku kashe Yusuf, kada ku kashe shi, wa alquhu fi ghayabatil jub, ku jefa shi dai a cikin duhun rijiya, rijiya mai duhu, yaltaqidhu ba'd sayyara, shashin karab ku sa tsince shi, in kuntum fa'ilin, idan ba makawa sai kun masa wani abu dan ku raba shi da ubansa, to mai saukin ku yi wannan.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Sai suka ce ya babanmu, wa me yasa ne baka amince mana mu riƙa tafiya da Yusuf muna wasa ba? Wa inna lahu lanasihuna, mu alhali masu yi masa nasiha ne, ba wani abu za mu yi masa ba. To.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Ƙyale shi mu tafi da shi gobe na yarta ya yi wasa, ya shakata, wani al'ammi wasa da shi, wa inna lahu lahafizuna, mu kuma za mu kiyaye shi, ba wani abin da zai same shi. To ka gani.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Ya ce yana bakanta min ciki, ba zan so ku tafi da shi ba, dan ina jin tsoron kadda kura ta cinye shi, wa antum anhu gafiluna, kun rafkana kuna can kuna wasa, kura ta cafke shi. An ce sannan ƙasar ta kura kamar yadda take a ƙasar nan da. Kaga ƙasar nan da, subhanallah, kaga ƙasar Rano, ƙasar Birnin Kudu, takan nan da kake ji da almuru sai kura ta shigo muku cikin gida. Ba na manta wato wata rana sarki ya yi tafiya ya je Takai, don sarki Kano Bayero kan je Takai. Akwai wani wato ainihin dogarin gidan waziri, ana ce da shi Adamu, wani shirgegen ƙato. To in an je kawai shi yake kafe su kaji su rago. To ya kafe rago ya zauna yana ainihin jira, yana irin sassoka na azuba yaji. Sai ku kura ta yi ta kwai sama, sai da ta yi sama da ya wuf haka sai ya riƙe wato kafafuwanta na gaba, ya shaƙe wuyan. Amma sai ta yi masa tana ihu, shi kuma yana hura.
Ta yi aikin nata.
Ta yi aikin nata. Sai da aka zo aka same ta.
Tukunna aka bubbuge ta. Adamu sunansa, ya mutu tuni. Dogarin gidanmu ne. Mutanen da ya ka suke ba irin mu ba ne, matsoratan banza, sai ruba tsiya ta wobi. In mutum ya zai riƙa wani haka da hannu ba ga wani amale, amalan ƙarya. Yanzu nan da ya ga wani haɗari zai ce ƙaba mai na ci ban baki ba. Eh eh eh, uban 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 sarkin dogare na yanzu, ubansa babban zagin gidanmu ne, malam ya sani, Abba ni sunansa. Sarkin ya sauka a ainihin Takai ɗin da ba wani wuri ba, sai waziri ya fito daga masauki zai tafi gidan sarki. To an ɗaura sa irin na gaisuwan nan, sai kuwa ya fito a guje, kuma waziri yana tafiya a gefen hanya, sai sannan ya doso shi. Wallahi da ya haka ya cafki ƙawan wunansa, ya murɗa haka, sai ka da tem, sai wuyan sai karye. Aka yanka. Da aka je aka ga sarkin Kano bayar, sai ce to shi wannan babban zai ku bashi, sannan ba shi yanka ya je ya soya ya ci. Eh, haka aka yi. Eh, Abba ni sunansa, Abba ni sunansa. A'a, ba shi ba ne, wani ne daban, babban zaginmu ne wannan. Eh, uban wannan sarkin dogaran nan na yanzu. Eh, to.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Sai suka ce idan kwakura ta cinye shi, alhali ga mu yanda muke da yawan nan namu, inna izan lahasiruna, ya ce kuma mun ma ji kunya, mun gajiya, ba mu tsare dan uwanmu ba. To.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Yayin da suka tafi da shi, wato ainihin suka haɗu akan cewa su jefa shi a cikin rijiya mai duhu, ya ga ya batul jibi, a cikin duhun rijiya. To, wa auhayna ilai, Ubangiji ce muka kimsa masa, dan wahayi a nan na kimshe ne, dan sannan bai zama annabi ba, kamar yadda yawancin malamai suka faɗa, domin an cewa sannan bai fi yan shekara 12 ba ko shekara 17. Muka yi masa wahayin cewa latunabbi annahum bi amrihim haza, za ka ba su labarin al'amarin su wannan, wa hum la yash'uruna, ba lokacin nan su ba su san irin yadda kai za ka zama ba. Za ka fita da shi tun daga barin gidansu, aka je bayan gari da shi, sai aka riƙa dukansa, wannan ya dake shi, wannan ya mare shi, wannan ya an gaza ya tasa. Wato wannan duk ina faɗa ne don ku ji cewa in fa Allah ya zartar maka da hukunci, ba fa wanda ba yanda za ka yi. Akwai wani ƙasaitaccen wali bawan Allah, ana ce masa Ibrahimu dan Adham. Wata rana yana masallaci a zaune, sai aka rara ko ɓarawo da ɓarawo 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 ya gudu. Sai aka zo aka tadda Ibrahim ya sunkuya haka ina tasbihin Allah. Sai kuna aka faɗa shi da duka, tatak tatak tatak. Shi ne irin wani, ai su ne irin su ne yanzu haka ma shi ya sata ya zo nan ya laɓe a masallaci. Sufi ne. Sake to ku da ka dai, ku da ka ba laifi. Kai irin namu ai dama kamata ya a doke shi saboda saban Allah da yake yi. Bayan Allah ta ku da ka, ku da ka, haka ya kamata, haka ya kamata. Dama wannan kan banda duka mai za a yi masa? To, eh, da kansa. Sai da suka gaji da dukan, suka ga ba shi ne ɓarawan ba, sannan suka fita suka gyale shi. To mu je malam.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
To, waja'u, suka wa ubansu, isha'an, da yamma, yabkuna, suna ƙaƙaran kuka, don ba kukan gaske ba ne. Eh, ai ba gaskiya ba ne. Ka jefa mutum a rijiya, ka zo kana kuka, ka ce kura ta ci. Wato tabaki kenan wannan, ba shine buka'u ba, ya tabaka, wato yana nuna yana kuka, amma ba kukan gaskiya yake ba. To.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Suka ce, ya baba, mun tafi tare da Yusuf, muna ainihin rige-rige muka bashi ya mana jiran kayanmu, to a nan ne kura ta cinye shi. Wa ma anta bi muminin lana, kai ba ainihin zaka gaskata mu ba, walau kunna sadiqina. To ai kaji tsarguwa ko mun san dai ba gaskata mu za ka yi ba, ko da dai ma muna da gaskiya, to ballantana ma ba gaskiya. Ma anta bi muminin lana. To.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Na'am.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Suka zo wa baban
والله المستعان على ما تصفون.
Suka zo wa babansu ala qamisihi, a bisa rigar Annabi Yusufu da ainihin jini ba na gaskiya ba, dan akuya aka yanka aka tsiyaye jinin akuya a jikin rigar. To shi kenan da aka ce to kaga rigar sama ga ta nan yadda kura ta yi da shi. Ya ɗauka ya juya ya juya ce kai, amma wannan kura da kirki take, ki cinye mutum amma biki yaga rigarsa ba. Haka ya ce, bal sawwalat anfusukum, kai dai rawukan ku tariya muku wani abu ko ta suranta muku wani abu. Fa sabrun jamilun, amma zan yi haƙuri mai kyau. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah shine mai taimaka min akan abin da kuke sufantawa. Ka gani bai gigita ba bayan Allah, bai tashi ya gigice na ɗura musu zagi bai na yan banza, ai na san dama abin da yasa kuka fita da shi kenan, ban faɗa muku ba ne, na ce ina jin tsoron kada kura ta taba shi, kuka zo kuka ɗebe ni, ku fita ku ba ni wuri. Bai yi haka ba, ya ce a ranku dai tariya muku komai. Fa sabrun jamil, zan yi haƙuri mai kyau. Wallahu almusta'anu, Allah shine mai taimako na alama ta sifuna akan abin da kuke sufantawa. To shi ka gani.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلي دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
Waɗansu karabku matafiya suka zo kan wannan rijiyar, fa arsalu waridahum, suka sa gugansu abu ɗiban ruwa, fa adla dalwahu fil bi'ri, ya jefa gugansa a cikin rijiya, sai Annabi Yusuf ya kama. To ƙarfi fa irin na mutanen da, amma ba haka ba Allah na ta ko katuwa akwai ka iya jawo ta. Kala ya bushiraya, ya farin ciki na, haza gulamun, wannan wani yaro ne. Wa asirruhu, suka asirta. To kunga mu sai da shi kurin, mu je mu sai da shi mu karɓi kuɗin mu tafiyar mu. Buda'atan suka ɗauka, ai amfanin mu ne wannan, mu sai da shi kurin. Wallahu alimun bima ya'maluna, Allah shine masani da abin da wato suke aikatawa. Sun ɗauko shi kenan suna cewa za su sai da shi, sai yan wannan nasa suka zo. Sai ai dama bawan mu ne, gudu yayi, nawa za ku saya? Aka sai da shi arha, da guntun ko takalmi ne da wani an ba ma kuɗin, aka haɗa aka sai da shi, suka tafi da shi. To.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Na'am.
وكانوا فيه من الزاهدين.
Wa sharauhu, suka sayar da shi bi samanin baksin, da kuɗi tauyayyu, wato da rahima ma'aduda, dirhami da bai fi 20 ba ko 22. Wa kanu fihi, sun kasance a cikin al'amarin Yusuf min zahidina, wato masu kamar waɗanda ba su damu da komai da shi ba.
وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثويه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala allazi ishtara, wanda ya saye shi sai ya ce, wato min Misra limra'ati, abin da zan gaya muku amma ba zan faɗa ko kaga suran nan kowace aya ɗaya daga cikin ayoyi 111 nan tana da naƙali nata daban. Kowace ɗaya. Kowace aya ɗaya tak da naƙalinta, kuma surar gaba ɗayanta da nata naƙalin daban. To, faƙalar lazina ishtara, wanda ya saye shi min Misra, daga Misra, shine Qitfirul Aziz, ya faɗa wa matarsa Zulaiha, akrimi maswa, girmama makoma ta matsayinsa a wurinki, a sa'an yamfa'ana, ya kusa ta yi amfane mu, auna ta hiza waladan, ko kuma mu riƙe shi wato ɗagare mu, dan an ce wai shi baya haihuwa, ko kuma ma wai ba namiji ba ne kuma Allahu alam. To, wa kazalika, haka nan makkanna li Yusuf, muka hore wa Annabi Yusuf fil arli, a cikin ban ƙasa, walina'allimahu, dan mu sanar da shi min tawil ahadis, daga fassarar mafarki. Wallahu ghalibun ala amrih, Allah mai rinjaya ne akan kowane al'amari nasa, walakin na aksaran nas, sai dai yawan mutane la ya'lamuna, san haka ba. To.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Yayin da ya kai cikar ato ƙarfinsa shekara 40, sai muka ba shi hukman, annabta, wa ilman, da ilimi. Wa kazalika najzil muhsinin, Allah ya ce haka muke sakanta wa masu kyakkyawan aiki. To.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
To ita ma fa Zulaihan mai tsananin kyau ce, kamar yadda Annabi Yusuf yake mai tsananin kyau, har ma Ubangiji ya ambaci kyansa, ko kuma har ma littattafan tarihi suka ambata cewa an kasa kyau kashi tara, an ba wa Annabi Yusuf, in an kasa kyau kashi 10, to an ba wa Yusuf kashi 9, shauran ɗayan kuma shi aka ba shauran mutane. Wato jamali irin na Annabi Yusuf, na farko dai tukun gadon saye Annabi Ibrahim dai shine kakansa, Saratu kuma wacce ta haifi wato Ishaq, Ishaq ya haifi Yakubu uban Annabi Yusuf. An ce da ita da hurul ini ba wani bambanci illa haila kurin da take yi, amma ba abin da budurwa aljanna za ta gaya mata wajen kyau, Saratu. To kuma ga shi Yakubu dan Isaku ne, Isaku kuma dan Saratu ne, ga kuma Annabi Ibrahim. To saboda haka ya gado kyan, kuma dama Allah ya yi nufin zai masa baiwar kyan. To shine ita kuma Zulaiha din mai tsananin kyau ce, kuma ga zama da ta yi tare da Ƙidfiyar, kuma an ce waɗansu ce wai ba namiji ba ne. To shine warawadat hullati huwa fi baitiha, wacce yake ɗakin ta, rawadat sai ta bukace shi, ita ce Zulaiha, an nafsihi, ay talabat minhu an yuwaqi'a, ta nemi ya sadu da ita. Fa gallaqatil abwab, ta kulle ƙofofi. Fa qalat hayta lak, wato halumma, zo nan, shine hayta lak. Kala, sai ya ce ma'azallah, Allah kiyashe ni, ai a'udhu billahi min zalim, ina neman tsarin Allah daga wannan. Innahu rabbi, wannan mijinki ai ubangidana ne, ahsana maswaya, ya kyautata makomata da mazaunina a gidansa. Innahu, wannan sha'ani, la yuflihu zalimun, wanda ya zalunci ai ba zai rabbauta ba. To an ce da ta tsaya, da ya tsaya a gabanta, ta zira masa ido, ta dube, sai ta ce wai wannan ido da kyau yake, Sai ce mata, kin ga ƙarshen sa ya tsiyaye a cikin kabari, wannan baki kaza kaza, a ƙarshen sa ƙasa ta cinye shi, a wani wuya santalele, a ƙarshen sa ya riɓe ya yi ɗoyi, haka ya ta yi mata. To da ta ga dai alama lallashi ba zai yi ba, to kuma sai ta tsaya fa za ta gwada ƙarfi. To shine. Amma ina so mu lura da ainihin nuqat. Na farko dai ya ce, ma'azallah, Allah ya tsare ni, innahu rabbi, wannan ai ubangidana ne, ahsana maswaya, ya kyautata makomata, innahu, alhali ko la yaflihu zalimun, azzalimai ba za su rabbauta ba. Kun ga wannan magana ba za ta fito ba sai daga bakin magaskaci. Maƙaryaci wanda zai yi ha'inci ba zai faɗi wannan magana ba. Da an ce da shi zo sai ce, ai ko ai haka, a ba kuma ya zo shi kenan mu je. To.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
To shi ne ya ce, walaƙad hammat bihi, ta yi nufinsa, wato akan ya sadu da ita, wa hamma biha, ya yi nufinta amma ya sadu da ita, la, la, la. Kar wanda ya kuskure ya faɗi wannan. Annabi Yusuf bai wannan nufi ba. Waɗansu masu tafsiri ma suna faɗan maganganu, wai ya yi nufinta, amma sai ya ɗaga kai ya ga wato sifar babansa yana cewa, a'a Yusuf, ko duk wannan zance ne. Hammat bihi, ta yi nufin lallai sai ya sadu da ita. Wa hamma biha, ya yi nufin ya kare kansa da dukanta, ya doke ta ko ya angije ta. Laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan Allah ya nuna masa cewa to ai wannan fa matar sarki ce, in ta kai da dukanta ko kuwa yi mata wani abu to za ka gamu da hadari. Wannan shine burhana rabbihi din. To shine ya ce laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan ya ga wato dalilin ubangijinsa ba, da sai ya kare kansa da duka ko da angijewa. Kazalika, hakanan, linasrifa anhu su, Ubangiji ce dan mu kare shi daga hiyana. Rabbus samawati ne fa ya faɗi wannan, ya ce dan mu kare shi kar ya zama ha'ini. To wanda Allah ya ba mu labarin cewa dan mu kare shi kar ya zama ha'ini, ka zo kuma ka ce wai yayi kaza, yayi kaza. Allah zai faɗa mana zancen da ba haka yake ba ne? Allah ai ba zai faɗa ba. To, innahu min ibadina al-muhlasin. Sannan Allah ya kafa shaida ya ce ai shi yana daga cikin bayinmu masu tsarkin zuciya, waɗanda aka tace zuciya ta su, ba masu baƙar zuciya ba ne. To kaga wannan ma wata shaida ce daban. To mu je malam.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Suka yi rige-rige zuwa ƙofa, da ya ga ba zai doke ta ba, ba zai angaje ta ba, sai ya gudu wajen ƙofa. Fa alfa ya sayyidaha ladal bab, yana zuwa bakin ƙofa sai ga ainihin Ƙidimiri ya shigo. Ta kama rigarsa ta baya suka yi zamiya turo kas gaba ɗaya. To wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Qalat ma jaza'u. To wannan kuma shine wato al'amarin mace kenan. Da yin zamiyar sai ta ce, to me ya sakamakon wanda ya nufin su'an mummunan aiki bi ahlika da iyalinka? To mace kenan fa, idan dai kai ba wawa ba ne, ba a turu kake ba, in dai ba a turu kake ba, kar ka ce mace, kar ka ba wa mace amana. Arba'atun laysa laha amanu. Kullum sai na gaya muku baitin nan. Imra'atun wal malu was sultanu, rabi'uha zamanu, eh ma qila fa'tabir al qawla wa dalila. Waɗannan huɗu, mace ita aka fara faɗa. Arba'atun laysa laha, imra'atun wal malu, Dukiya, komai kuɗin ka, kada ka amince ka ce ba za ka zama matalauci ba wata rana. Wasu sulɗanu, duk inda ka kai da ƙasaita a wurin sarki, kada ka ce ka amince ba zai maka wani abu ba. In wace fada ce da kai, in baka sa ba, dare ɗaya sai ya yarfar da kai. Wal zamanu, da ainihin juyawar zamani, mace, dukiya, sarki, juyawar zamani, baka san da abin da zai juyo maka ba. Yanzu nan mun san abin da za a yi gobe? To ka gani, to ka gani. To saboda haka, Allah ya kyauta. To shine ya ce, ta ce menene sakamakon wanda ya nufin ya sadu ko ya aikata mummunan aiki da iyalinka? Ba abin da ya dace da shi illa an yusjana, sai dai a ɗaure shi. Bata ce a kashe shi ba dan soyayya tana nan. Da ba dan soyayya tana nan sai ta ce a kashe, kuma da ta ce a kashe sai a kashe shi. Aw azabun alim, ko kuma a yi masa wata azaba mai raɗaɗi. To.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Annabi Yusuf sai ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni. Akwai wai wani ɗan baffanta, wato jariri, an ce ya magana, wa shahida shahidun min ahliha, ya ce in kana qamisuhu qudda min qubulin, idan ya ga rigarsa a gaba take, fa sadaqat, ta yi gaskiya, wa huwa min alkazibina, shine ba mai gaskiya ba. Wa in
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Idan ku an yaga riga ta sa ainihin ta baya, to ainihin fa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan kuma ta baya aka yaga ta, to fa kazabat, ta yi ƙarya, wa huwa min as-sadiqin, shine mai gaskiya. To.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Yayin da ya ga riga ta sa an yaga ta ta baya, sai ya ce to innahu min kaidikunna, irin makircin naku kenan, wa inna kaidakunna azim, hakika makircin ku babba ne. To.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusufu, a'rid, yi watsi da wannan, kar ma ka faɗa kowa, yi shiru da bakinka. Wastaghfiri, ke kuma nemi gafara, li zambiki, ga ubangijinki, innaki kunti min al-khati'in, domin ke kina daga cikin masu laifi. Na.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنريها في ضلال مبين.
Sai mata a cikin garin Masar suka ɗau wato ainihin waƙa, wato ana zambanta, ana ce a imra'atul aziz, matar sarki, turawidu fataha, wai baranta take nema, an nafsi, abulan kan kanta, kan shagafa huban, wato santa, sansa ya rufe mata zuciya, shine shagaf, sansa ya rufe zuciya ta. Inna, hakika mu, lanaraha, muna ganin ta tana cikin kuskure mabayyani, tsakanin wato ainihin mabayyani da sababin santa ga ainihin baran gidanta ko bawan gidanta. To.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Yayin da ta ji labarin ƙulle-ƙullen gibar da ake mata, sai ta aika tana gayyarsu Dama yawancinsu wato matan wato su shamaki ne, su ɗan rimin sarkin su wani, matan barorin gidan ne, su ne masu wannan wato hira. Sai ta ce su zo, ta tanadan musu wato ainihin dina, ta tanadi abin zama da wuka da ainihin wato ainihin faranti. Wato ashe kaga a zuba mutum wani abu a cikin abinci a riƙa yanyanka, wannan tsohuwar al'ada ce. Wa a'tadat lahunna muttaka'a, ta tanadan musu wato wani abinci ko wurin zama, wato wanda za a riƙa yankan wani abu ana ci. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, ta ba kowace ɗayansu aka ajiye mata kakkaifar wuƙa. Wa qalat ukhruj alaihin, ta ce fita gare su. An ce da ta ce fita gare su, malamai sun kasa maganar kashi biyu. An ce sai da ta sa ya ado irin adon sarakuna, ta sa kambun sarauta. To kyakkyawa ya ado, yaya fitina ta ƙaru. Wani ƙauli aka ce a sa shi ta yi kurin ya tuɓe, ya fito da gaban jikinsa, wato ainihin kyansa ya fito tsirara ta sa. Waɗansu haka suka ce. To shine falamma ra'ainahu akbarna, wato da suka gani sai suka girmama shi ƙwarai, suka ce wai, wannan wani irin mutum ne kuma. Faƙaɗɗa'na aydiyahunna, maimakon yankan kankana ko ataraj, sai suka riƙa yankan hannunsu suna kallonsa saboda tsananin kyau. To ka san kyan da za a ce har mutum ya yanki jikinsa bai sani ba, wannan ai kyau ne wanda yake ajibi, mai ban mamaki. Wa qulna hasha lillah, suka ce kai, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Ma haza basharan, wannan ba dai a ce mutum ne ba. In haza, wannan, illa malakun karim, sai dai idan mala'ika ne ya sauko daga sama, amma ba mutum ba. To.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
Na'am.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Ta ce wannan shi ne abin da kuka zarge ni a kai, kuke mun waƙe wai na neme shi. Walaƙad rawattuhu an nafsi, wata shaidar daban, ni ce na neman shi, fasta'sama, ya ƙi. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, idan bai yi abin da nake neman sa da shi ba, la yusjananna, lallai sai an kai shi kurkuku, wala yakuna min as-sagirina, sai ya zama daga cikin kaskantattu. An ce a ran nan duk matar da ta je wannan taron ba a da ya zo ya wuce ya dawo kuma sai, to kai me ya hana ka ka bi uwar gijiya ka? Abin da take nema ba sai kai, abin da ta nema ba sai kai mata ba. Amma kuma ba wacce bata aiko masa ba ta je tana neman sa a wannan daren da aka yi wannan taro. To, fitina. To.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ya ce, ya Ubangiji, as-sijnu, kurkukun shi na fi so daga dai abin da suke kira na gare shi barna. Idan ba kai ka juyan min da kaidinsu, makircinsu ba, to sai in je kuma in karkata gare su, kuma daga hakan zaman na daga cikin jahilai. To.
فاستجاب لهم ربهم فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Ubangijinsa ya ansa masa, ya kare shi daga makircinsu. Allah shine Sami'u, Allah shine Alimu. Na'am.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Sannan ya bayyana gare su bayan sun ga addilalatu ala bara'ati Yusuf, wato dalilan kuɓuta tasa, sai aka ce to a ɗaure shi hatta hinin, ai sai wani lokaci, wato yanqadi fi kalamun nasi, wato zancen mutane ya shiru kuma ƙura ta kwanta, in ya so a sake shi. Na'am.
ودخل معه السجن فتيان.
Me?
قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا، فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه.
نبئنا بتاويله إنا نريك من المحسنين.
Wadakhala ma'ahu sijna fatayani, samari biyu suka shiga kurkuku tare da shi. Kala ahaduhuma, ɗayan sai ce ina ganin na ina gani na ina ainihin lallagar giya. Ɗayan kuma ya ce ina gani na ina ɗaukan wato ainihin na fauƙar asi hubzan, ina ɗauke da gurasa kuma tsuntsaye suna cinta. Nabi'ina, ba mu labari, bi ta'wilihi, da fassara tasa, inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka kana daga cikin masu kyauta. Mu kwana a nan ma ƙarasa gobe. Yau nawa ga wata? Gobe sai mu ƙarasa. Sha nawa?
Kamata ta yi ta zauna a gidan wai akan makalla har ta cika iddarta. Matuƙar sakin nan bai kai saki uku ba. Shi take cewa to idan ta zauna a gidan, dukkan haƙuƙuwan da ya kamata a kanta shikenan za ta yi ta bi kenan akan makalla.
Kamar yaya?
Wai haƙuƙuwa na harkar na aure.
Harkar aure ta je ta sadu da shi ne bayan ya sake ta?
Na'am.
Ai zaman idda za ta yi, zaman idda kullum za ta yi.
Na'am.
Amma kuma zai ba ta abinci, zai ciyar da ita, zai yi menene.
Na'am.
Kuma idan sakin bai kai uku ba sai ta riƙa ado. Ta caɓa ado, ta sa ta girka kujera, ta zauna a ƙofar ɗaki.
Na'am. Na'am.
In zai wuce ta ce a da lafiya.
Na'am.
Na dace, sannu da zuwa. To yanzu na kaga wani abin ya afku. To amma ba wani abu.
Akar
To madalla, na'am.
Yace tambaya yake dangane da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Akar makalla, wa ya sa masa wannan suna na Muhammadu?
An ce Allah ne ya ambace shi da wannan suna, amma kafinsa an ce an samu Muhammadu Muhammadu har guda uku, amma dukkaninsu wato da Laraba suka ji labarin annabin ƙarshen zamani sunansa Muhammadu, to shine suka yi ta sa Muhammadu. Amma Muhammadu bata faɗo akan waɗancan da aka sa mutum uku ne. Yana nan a cikin sharhin Ashaba. Sai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To.
Akar makalla.
Na'am.
Ce menene hukuncin mutumin da ya musuluntar da mace, maimakon ya aure ta ko ya sa aure ta, wai sai yake lalata da ita?
To wannan mutum ai ya taɓe, ya cuci musulunci, ya cuci annabi Muhammadu. Bai kamata mutum mai amana ya wannan ba. Ko dai ya aure ta idan ya damu da ita, ko kuma ya ƙyale ta ta auri wani miji, amma ya musuluntar da ita, ya nuna mata musulunci, sannan ya nuna mata abin da musulunci ya hana kuma shine aikinsa. Wannan ya ci amanar Ubangiji, kuma Allah zai masa mummunan sakamako. In bai sa abu wallahi sai Allah ya haɗa shi da wani bala'i.
Akar makalla.
Na'am.
Wai mace ce ta musulunta, akar makalla.
To.
Sai ta auri wani musulmi.
To.
To bayan ta samu cikin wata 3 wai akar makalla sai suka rabu.
To.
To amma bata ga ainihin shi mijin cewa tana da ciki ba.
To.
Sai ta auri Kirista. To har ta haihu a can. To yanzu shekara 20 kenan akar makallahu. Sai take gaya wa ainihin shi wancan kiristan cewa wannan ɗafa ba ɗansa ba ne. Sai ta dawowa da wannan musulmin ɗan cewa ɗansa ne. Sai ce to shi ba zai karɓa ba sai ya tambayi malamai ya ji abin da musulunci ya ce dangane da haka.
Eh to idan ya ce idan auren ta yi kuma ta dawo ta ce ɗansa ne, laifinta ne ai da ta ɓoye masa. Kuma irin wannan ne aka ce a nemi ƙa'ifa, wato mutanen da suka san kamanni su duba, in ya tabbata yana da waɗansu kamanceceniya da shi da ubansa, shi kenan. Ma'aiki ya sa an taɓa yin haka. Yawwa.
Akar makallahu.
Na'am.
Wace baiwa Allah shi take cewa sun je aikin haji akar makallahu.
To.
To bayan sun gama sai suka je Madina.
To.
To da suka je sai jini ya zo mata akar makallahu. Sai bata shiga masallacin ba sai ta tura mahaifiyar tata.
Na'am.
To bayan tana jiran ita ainihin mahaifiyar tata ta fito, sai ta ga an kusa watsewa daga cikin masallacin. To sai ta gigice ta faɗa masallacin ba tare da wato ba ta cikin hankalinta. To shi take cewa shiga wannan masallacin zai zama laifi a gare ta?
Eh to tun da yake larura ce, amma duk da haka dai bai halatta ba, amma kuma da yake larura ce, kullum shari'a takan dubi wato halin mutum idan wata larura ta sa ya yi wani abu. Ba shi yasa aka ce in ka ji za ka mutu ka ci mushe ba. Eh to idan ta batta ta bata fa, ranta zai kwanta? Ba zai kwanta ba.
Masha Allah. Akar makallahu.
Na'am.
Yace idan mutum ba shi da lafiya, aka ce ana kankare masa zunubansa.
Ƙwarai.
Yace to akar makallahu, idan kuma mutum yana ya jarabtu da wani abu da yake so bai samu ba fa, zuciyarsa Wato ta raurawa akai, shi ma ana kankare masa zunuban nasa?
Idan abun mai kyau ne ba, idan wani abu ne mai kyau yake nema, ko da mace ce yake so ya aure ta, amma Allah bai ba shi ikon aurenta ba. To wannan ƙunar zuciya ai ba zai tafi a banza ba, domin ma'aiki ya ce duk abin da ya samu musulmi, ko da kwatankwacin ƙaya ta soke shi, Allah zai masa kankara akan wannan. Ballantana kuma abin da yake cin zuciya ta sa. Na'am.
Akaramakallahu.
Na'am.
Wani bawan Allah ne yake cewa dangane da haƙƙin makotaka, akaramakallahu.
Na'am.
Yace akwai wasu makotansu da suka jawo layuka na wuta.
Na'am.
Bayan wannan layin suka sake jan wani layi, wani layin.
Na'am.
To saboda yawan lodi da yawa wannan layin, sai zamanto wato transformer yana saurin ƙonewa.
Haka.
To idan ya ƙone su sai su koma wani layin, sai su bar su cikin duhu.
Allah.
Shi ne ke so malam ya taimaka ya musu wa'azi.
Wallahi ba, wato mutane da yawa suna irin wannan al'amari wajen lantarki. Yanzu fitila ta zama haɗari. Wato sai makwabcinka ya sa a hau a yi wani abu. Ni ma haka na sha fama da shi a koma ta gidana na limanci. Wato sai a sa makwabta sai su hau su sa yara su canja wani layi. Shikenan kai fitilar gidanka sai ta mutu. In kuma kai kuma ka sake ka jawo, kai ma ka sa an gyara maka, gobe sai su sa a yi wani gyara. Haka muke fama kullum. Kuma rashin gaskiyanmu ya kai, wato kowa ma ya zama mai aikin lantarki. Wannan kuma zamba ce kurin. Ya kamata a bar aikin nan ga masu yinsa. Idan wani abu ya ɓaci a gidan mutum, ya tafi ya je ya gaya wa ofishin NEPA su zo su gyara. Amma yara yanzu dan haɗari hawa suke kurin sai ta gyare-gyaren babu gaira babu dalili. Daddare sai ka ga an jingina tsani ana hawa kan fal waya ana gyare-gyare. Wannan zamba ce kurin, bai kamata a yi wannan ba.
Akaramakallahu, wata baiwar Allah ce take cewa tana fama da ciwon mara yayin da duk za ta yi haila, akaramakallahu.
Allah ya sauwaƙe.
Su malam mata addu'a kuma ya bata wani abin da za ta riƙa karanta.
Allah ya sauwaƙe. Ta riƙa karanta abin nan, iza sama'un shaqqat, ko ta sa a rubuta mata iza sama'un shaqqat wa azinat li rabbiha huqqat wa izal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Zuwa nan. Sai a rubuta kafa bakwai. Sai ta nemi hankufa fara, sai a tishe ta, a tishe ta. In an rubutun an wanke, sai a ɗebi garin hankufa sai a baɗa a ciki, ta kaɗa, ta kaɗa, ta sha. In Allah ya ba da sa'a sai kaga ta daina.
Da za mu takaita tambayar mu ta ƙarshe shine.
To.
Menene hukuncin matar da ba ta rama azumin Ramadan, akaramakallahu?
Hukuncin ta shiga wuta. Kurin ba wani dogon bayani.
Akaramakallahu, ga sako, ga sako.
To.
Wata Hajara Usman take wajen masu TV.
To.
Mahaifiyarta ta rasu, ta ce a baka a yi mata addu'a.
Allah ya ji kanta.
Kuma yan uwana da na je Gumel yau suka ce suna jin karatun ka, suna fatan da Allah za a yi musu addu'a.
To.
Akwai marasa lafiya a cikinsu, akwai kuma wanda suka rasu.
To,
sannan ni kuma na neman addu'a ga mahaifana da yan uwansu. Akwai Alhaji Malinu da ya shekara 4, 8 da rasuwa.
Na'am.
Sa yi masa addu'a da yan uwansa Alhaji Bashar Nuhu da dai sauransu.
To.
Sannan kuma akwai siriki na Alhaji Buhari da bashi lafiya da kuma wanda suka rasu.
Allah ya sauwaƙe.
Kana da Alhaji Aminu.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya ji kansu, Allah ya ji kan rai.
Akaramakallahu, wani bawan Allah ne ya aiko da waɗannan hotuna. Cewa wai menene hakikanin su, wai an ce wannan tafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Dai ban sani ba, ban sani ba, ni ban taɓa gani ba, ban sani. Yanda na ga wannan ɗin haka na gani, ban sani ba, ban taɓa shiga wani. Wannan ne za a ce tafin ma'aiki? Wannan tafin manzon Allah, mutumin da yake kyansa ya shahara, kyan Annabi Yusuf ma bai kai nasa, a ce wannan ne tafinsa. Wannan ai tafin wani bobawa ne ma watakila suka ɗauka. Eh, bai kamata ba. A ina gani wai da rawani da sanda? A ina suka samu? Oh, ni dai ban sani. Wannan Alƙur'ani ne. Oh, oh. To, da karɓa. Wurin ba mai jan baƙi da. Wannan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah sa yana aljanna. Allah sa yana aljanna. To jama'a, za mu yi addu'a ga wanda duk ya nemi mu yi wa wani nasa addu'a akan ya rasu, to Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa. Wanda kuma yake da wata buƙata ta alheri, Allah ya biya masa. Wanda yake neman wani tsari, Allah ka tsare shi. Wanda yake neman wani alheri, Allah ka ba shi. Allah ka ba mu cikawa da imani. Waɗannan kuma da aka nemi mu musu addu'a sun mutu, to Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Allah kyautata mu bayan tasu. Fatiha, salati 10.
Fatiha, salati 10 ga Annabi.
Allah ka amsa mana dan Kashiful Gummati.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم تجاوز عن سيئاتنا، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka kiyashe mu su'il qadari. Allah ka kiyashe mu su'il hatimati. Allah ka kiyashe mu ribatar shaidan. Allah ka taimaki addinin Islama. Allah ka taimaki masu taimakonsa. Abin da yake damun mu a ƙasar nan, Allah ka yi mana maganinsa. Abin da muke nema, Allah ka ba mu. Allah ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka ji kan magabatanmu, ka yafe musu. Allah ka ji kan al'ummar musulmi dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa imani. Allah ya kyauta bayansa. Fatiha, qul huwallahu uku uku.
Fatiha, qul huwallahu uku uku.
Allah ka amsa mana dan Kashiful Gummati.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.